Kai da
Ga sirri na masifa, Jalabi na mamaki.
har abada.
Ku gwada wannan sirrin, Za ku sha mamaki.
Za ka mallaki mota. Za ka mallaki gida.
Za ku ce ni na kawo muku shi.
Za ka samu kuɗaɗen da ba za su taɓa karewa ba. Ka yi wa idonka haka da yatsunka biyu, ka ce salamun ala ali yasin, salamun ala ali yasin, kafa bakwai, kwana 3, sau bakwai, kwana 3. Wallahi azim, ɗan uwa na kai mai kallo, idan Allah ya haɗa ka da wannan sirri, ka gode wa Allah, ka yi godiya Ubangiji, ka yi wa Allah godiya. Wannan sirri ne fa mujarrabu. In dai kana son ka mallaki abubuwa da na lissafa maka guda uku nan, ka zo ka jarraba wannan sirrin, wallahi azim, ko kai waye ne sai ka dace. Ko kai waye ne, kana buga sirruka da dama baka samun canji ko kuma baka samun nasara, ka zo ka jarrabi wannan sirrin, wallahi azim sai ka samu dacewa. Dan Allah bidiyo nan ku tura bidiyon nan gaba, saboda al'umman annabi da yawa suna cikin kuncin rayuwa. Wani ma in ya kira ka zai ce maka ya gagara samun kuɗin hayan shekara, abun tausayi. Dan uwa, dan Allah, idan Allah ya haɗa ka da wannan sirri, ku tura bidiyon nan gaba saboda ire-ire irin wayannan yan uwa wayanda suke cikin matsala, kowa ya samu wadata. Ka yi samu mutum 15, kai sharing, kai liking, kai wa annabi salati akan Allah ya kara wa annabi daraja. Domin annabi muke kawo muku wayannan sirri. Ɗaukaka jarraba. Allah ya sa kowa ya dace da alkhairi. Allah ya sa sama da musulmi miliyon su ɗauka su amfani wannan sirrin. Ni na san daɗin wannan sirrin, wallahi al'azim. Na ba ku wannan sirrin saboda mutuncin annabi. Ina wayanda an jefe su sun rasa yadda za su yi? Ina wayanda yake fama da rariyar hannu? Kuɗi ne baya zama a hannunka, kana samun kuɗi sai ka rasa me kake da kuɗi, sai ka nemi kuɗi abin da ka sa jarinka ka rasa. Wannan sabulu, sabulu ne zaka hada ka je kai wanka da shi. Albarkan Annabi Muhammadu, dan gatan Allah, albarkacin Alkurani, albarkacin sirrukan da yake cikin wannan sabulu, wallahi al'azim dan uwana sai ka samu wane, za ka samu fatahi da jalabi. Ka dinga taimakawa mutane, ba dai kai a dinga taimakan ka ba. Yan uwa, kar ku yi wasa da wannan dama. Wallahi al'azim, kowa ya gaggauta ya je ya hada wannan sabulu, ka hada kai wanka da shi. Wallahi za ka samu arziki, za ka samu farin jini, za ka samu ɗaukaka, za ka samu dafayi. Idan mutum nan gaba ya jefe ka, zai koma kansa ne. In akwai sihir jifa a jikinka, ko ya kai shekara nawa a jikinka, daga ranar da ka fara amfani da shi ya bar jikinka. Yan uwa musulmai, duk wanda yake so wannan sabulun ya hada, mun yi bayani a cikin shafi namu, ka shiga cikin shafi ka saurara, ka ɗauka ka hada. Babu bakin ciki, babu hasada. Al'umma annabi, kowa ya je hada. In kuma ba za ka iya hada ba, inda kake rubutu ne zai baka wahala, ko tawada ne zai baka wahala, insha Allah muna da hadadde. Duk inda kake doron duniya za a turo maka sakonka insha Allah. Akwai nambobin mu akan profile, za ka iya kiran mu, za ka iya mana magana ta WhatsApp insha Allah. Duk inda kake faɗin duniya sakonka zai isa. Ko hayaki kike son na samun mijin aure, ko mai na farin jini, kai dan kasuwa ne ko kai dan siyasa ne, ko kwalli ne kana so ka mallaki wata yarinya, ka buga ka buga ka gagara, ko kana so ka mallaki wani mai gidanka, ko kina so ki mallaki mai gidanki, duk abin da kake so insha Allah akwai a kasa. Ka kira manajan namu 070 7341 44 44. Insha Allah za a turo sakonka. Allah ya karawa annabi daraja.